Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da ɗaliban makarantar sakandaren Kankara bayan an ceto su daga hannun 'yan bindiga. An baiwa Hukumar Lafiya ta Duniya damar kai ziyara Wuhan a China domin gudanar da bincike game da asalin cutar corona. An gano wasu wasiƙun soyayya kuma da wani sojan yaƙin duniya na biyu ya rubuta wa budurwarsa a wani wajen da ake sarrafa shara a ƙasar Faransa. An soma kula da 'yan makarantar nan sama da 340 da 'yan bindiga suka sace mako guda da ya wuce a Najeriya a gidajensu da ke jihar Katsina. Wani mai magana da yawun gwamnan jihar Katsina ya ce babu wanda ya gamu da wani mummunan rauni a cikinsu, amma wasu na ɗingisawa saboda tilasta musu yin tafiyar kwanaki 3 da kafafunsu. Ya yi dai ikirarin cewar 'yan bindigar yankin ne suka kama yaran, ba Boko Haram ba. Ya kara da cewa ƙungiyar Fulani ta ƙasa ce ta shiga tsakani wajen tattaunawa sakin yaran. Gwamnan jihar Katsina dai ya alkawarin samar da 'yan sanda da kuma sojoji a kowace makarantar kwana a jihar Katsina domin kaucewa faruwar haka a nan gaba. Ga rahoton Sani Ma'azu.
An ɗauki 'yan makaranta a cikin bas-bas zuwa Katsina, babban birnin jihar. Wasu suna sanye da kayan makaranta, wasu riƙe da barguna, wasu kuma suna cikin damuwa da kiɗima. 'Yan sanda ɗauke da makamai na tare da yaran yayin da suke sauka daga bas-bas domin ganawa da gwamna. Ɗaya daga cikinsu ya shaida wa manema labarai cewar masu garkuwar ba su ciyar da su sosai ba.
Lokacin da muka shiga, sun ɓoye mu ne guri guda. Da suka ga jirgi yana yawo, sai suka maida mu wani waje, suka ƙara ɓoye mu. Sai daga nan suna ɗan ba mu abinci, to ba laifi.
Yes, I'm happy.
Ina farin ciki, ina farin ciki matuƙa. Zan ga mahaifina, zan ga mahaifina da mahaifiyata da kuma ƙannena.
My junior brothers.
Tun jiya da aka bayyana wani abu nake jin farin ciki a zuciyata. Da dai mun yi baƙin ciki, amma Allah ya warware mana. Tun da aka ce an ga 'ya'yan da muke farin ciki har ya zuwa yanzu. Allah ya saka mana, Allah ya saka masa da alheri wannan gwamnati. Allah ya saka mana Janar Buhari da alheri, Allah ya saka masa.
A yau kam ina cikin farin ciki. Farin ciki wanda bai misaltuwa tun daga jiya da aka gaya min yaran nan an kuɓutar da su, nake cikin farin ciki wanda yanda ka san an min albishir da an biya min kujerar Makka. Allah Ubangiji ya ƙara wa Aminu Bello Masari ƙarfin gwiwa akan wannan abu nashi. Allah Ubangiji ya ƙara wa jami'an tsaro.
A wani taron manema labarai, gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya gode wa jami'an tsaro.
I also use this opportunity.
Ina son in yi amfani da wannan dama don yabawa da kuma godewa ƙoƙarin ɗaukacin ɓangarorin tsaro na jiha da na ƙasa game da abin da suka yi na ƙwarewa da ya kai ga sakin waɗannan ɗalibai 344 na makarantar sakandaren kimiyya ta gwamnati da ke Kankara.
For what they did.
Ɗalibai fiye da 340 ne dai aka sace a ranar 11 ga watan Disamba bayan wani hari akan makarantar da ke garin Kankara. Ƙungiyar Boko Haram ta ɗauki alhakin sace su. Amma hukumomi sun ce ɓarayin daji ne suka aikata lamarin. Gwamnati ta haƙƙace cewar bata bayar da kuɗin fansa ba. An saki yaran ne bayan tattaunawa tare da masu garkuwar. Sha'anin tsaro dai ya kasance wata babbar matsala a arewacin Najeriya a 'yan shekarun nan. Wannan sace ɗaliban ya tunatar da harin da aka kai a makarantar Chibok a shekara ta 2014, inda 'yan Boko Haram suka sace ɗalibai 'yan mata kusan 300. Yayin da har yanzu akwai sauran tambayoyi kuma ba a fayyace yanayin da aka saki yaran ba. A halin yanzu dai matsalar su ta ƙare. Mataki na gaba shine sake sada su da iyayensu.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce wata tawagar masana kimiyya ta ƙasashen duniya mai mutum 10 za ta kai ziyara a garin Wuhan na China a wata mai zuwa domin gudanar da bincike game da asalin cutar corona. A baya dai Beijing ɗin na ɗare-ɗaren amincewa da kafa wani kwamitin bincike mai zaman kansa, kuma ta kwashe watanni tana tattauna baiwa WHO ɗin izinin ta shiga birnin. Ana tsammanin cewa ƙwayar cutar ta samo asali ne daga wata kasuwa a garin da ake sai da dabbobi. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Shin ta samo asali ne daga jemagu? Ko cutar ta yi tsalle ne ta faɗa kan bil'adam? Ko kuma ta fara barkewa ne daga kasuwar nama ta birnin Wuhan? Waɗannan wasu ne daga cikin tambayoyin da masana kimiyya na Hukumar Lafiya ta Duniya za su yi da zarar sun isa birnin Wuhan a watan gobe. Makasudin dai shine sanin gaskiyar inda cutar ta samo asali da yadda ta yaɗu. Abin da muka sani shine ranar 3 ga watan Janairu, China ta yi bincike kan cutar da ta kama gwamman mutane a birnin. Mako guda bayan nan kafar yada labaran China ta ba da rahoton mutum na farko da ya mutu. Bayan watanni 2, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar a matsayin annoba. Zuwa watan Satumba, sama da mutum miliyan 1 sun mutu, yawanci kuma a ƙasashen Brazil da India da Amurka, wadda zuwa watan Nuwamba sama da mutum 250,000 suka mutu a ƙasar. A ƙarshe a wannan watan aka fara yi wa mace ta farko 'yar Birtaniya Margaret Keenan allurar rigakafin, amma har yanzu ba a faɗi ainihin inda cutar ta samu asali ba. A watan Disambar bara, likitan babban asibitin birnin Wuhan, Dr. Li Wenliang, ya gargaɗi abokan aikinsa kan wata cuta da ke yaɗuwa, amma sai 'yan sanda suka gargaɗe shi ya daina yada labaran ƙarya. 'Yan watanni kaɗan, Dr. Wenliang ya rasu a sakamakon kamuwa da cutar corona. Sai dai ƙoƙarin China na danne ɓarkewar cutar da ƙin barin jami'an Hukumar Lafiya ta Duniya su yi bincike ya janyo wa gwamnati zarge-zarge kamar wannan.
Ɓoye-ɓoye irin na China da rufa-rufa da rashin gaskiya sun janyo cutar ta yaɗu a duniya.
Akwai zargin cewa bisa kuskure ƙwayar cutar ta fito daga wannan ɗakin gwajin zuwa birnin Wuhan, sai dai kuma babu tabbas kan hakan. A lokacin bazara, an hana biyu daga cikin tawagar WHO da suka kai ziyara China shiga birnin Wuhan.
I think it'll be very important for the Chinese government to have transparency so the scientists can look at everything.
Ina ganin yana da muhimmanci gwamnatin China ta bar masana kimiyya su gudanar da aikinsu. Ina ganin yana da muhimmanci a samu tattaunawa da kowa cikin adalci ba tare da rufa-rufa ba.
So I think it'll be important for everybody to have open, transparent communication.
Masana kimiyya sun ce sanin gaskiyar yadda cutar ta samu asali zai taimaka wajen barkewar wasu cutuka nan gaba.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Prime Minister Fiji Frank Bainimarama ya ce mai yiwuwa mahaukaciyar guguwar nan ta Yasa ta janyo asarar ɗaruruwan miliyoyin daloli. Guguwar mai ƙarfi ɗauke da ruwan sama ta afkawa ƙasar ne a jiya Alhamis. Mahaukaciyar guguwar ta lalata gidaje da kuma gonaki. To an gano wasu wasiƙun soyayya masu daraja da aka rubuta su tun lokacin yaƙin duniya na biyu a wani wajen sarrafa shara a ƙasar Faransa. Wani soja ne da ya rubuta wasiƙun zuwa wata mata da yake son aura. Ta mutu ne kuma shekaru 6 da suka gabata, sannan aka zaci cewar wasiƙun sun ɓace. Ga Muhammad Annur Muhammad da rahoton.
These pictures just released show men of the fighting French army going back to their native land.
Yaƙin Duniya na Biyu ya yi ɗaiɗai da Faransa, mamaye, sai kuma samun 'yanci. Mazaje miliyan 5 ne aka tura yaƙin. Waɗannan su ne wasiƙun ɗayansu kawai. Pierre ya rubuta wa masoyiyarsa Amy. A yanzu jikansu ne ke faɗar kalamansa.
Akwai sanyi sosai a daren nan, bani kuma da wani abu na ƙwarai na ɗumama kaina. Na sumbace ki cikin shauƙi tare da fatan wasiƙata za ta same ki cikin ƙoshin lafiya.
A nan ne aka gano wasiƙar wata cibiyar sarrafa shara a kudu maso yammacin Faransa, su kusan 200 yashe tare da tarin tsofaffin jaridu.
On était un peu intrigués et au fur et à mesure avec ma collègue, on a regardé, on s'est rendu compte que les lettres
Mun ɗan nuna sha'awa, muka duba, sai muka lura cewar ranakun wasiƙun tun na lokacin yaƙin duniya na biyu ne, kuma an aika da su ne ga mutum guda.
Cecile ta tsira da wasiƙun kuma bayan ɗan aikin tantancewa an kai su ga masu su. Ba a tsammaci abubuwan da suka ƙunsa ba, abun ba a ma magana.
Que mon père soit aussi poète, voilà, ça me surprend un petit peu, c'est vrai.
Abin ya bani mamaki kaɗan, da ban ga waɗannan wasiƙu ba, da ba zan san mahaifina ya nuna wa mahaifiyata matuƙar so ba.
Pierre ya haye yaƙin duniya na biyu kuma ya auri budurwarsa Amy, wadda ta rasu a 2014. Wannan labari ɗaya ne kawai daga cikin miliyoyi. Wani zamani na matasan da aka tura yaƙi, to amma ba su taɓa mantawa da waɗanda suke ƙauna a gida ba.
To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.